To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Fatima ta Batulu ta cire tsoro, inda ta yi kaca-kaca da jami'an DSS da kuma gwamnatin Najeriya bayan an kama babban malamin ɗariƙa Sheikh Tijjani Halifa Zaria, inda ta ce lallai kwata-kwata ba ta taɓa tunanin za a iya kama babban shehi na 'yan ɗariƙa ba ya wuce awa 24 ba tare da an sake shi ba, inda ta ce lallai duk wata gwamnatin Najeriya da ke ƙasar nan tamu, lallai 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ne suke zaɓenta, domin duk ƙasar nan babu wata ƙungiya da ta kai su yawa. Amma a ce yau an wayi gari a kama wannan babban shehi har yanzu kuma a ce lallai babu shi, babu labarinsa, ba a sake shi ba, inda ta ce wannan abun ya ba ta mamaki matuƙa. In ta kira ga sauran ƙungiyoyin 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ta ce to lallai su dinga shiga siyasa, domin yau idan da a ce akwai manya-manyan 'yan siyasa daga cikinsu, to babu yadda za a yi a ce a kama irin wannan babban malamin addini har yanzu a ce ba a sake shi ba. Ga shi dai tun da aka kama wannan malamin addini, lallai mutane da dama suna fitowa suna ba da shaida a kan su cewa lallai shi mutumin kirki ne, duk wani abu da ya shafi harka na ta'addanci ko zalunci wannan bawan Allah bai yin shi. To amma kuma yanzu gwamnati duk wannan kiraye-kirayen da ake kwata-kwata bata karɓi wannan kiraye-kirayen ba. Ko da wani lokaci abin da gwamnonin Najeriya ya kamata a ce sun mai da hankali shine lalle su matsa a tabbatar da cewar a arewacin Najeriya an samo da tsaro 100%. Sannan matasanmu wanda ba su da aikin yi, ko da wani lokaci za a ga su ne suke shaye-shaye, sannan za a ga su ne suke fyaɗe, su ne za a ga duk inda ake wannan sace-sace a cikin gidajen mutane su ne, sannan za a ga matasanmu ne ko da wani lokaci suke faɗan daba. To wanda a ce gwamnatocin Najeriya abin da ya kamata su mai da hankali a kansa kenan. To amma kwata-kwata za a ga ba wannan ne gabansu ba. Kullum za a ga shine burin da suke su kama wanda ke da mutunci su ci mutuncinsa, wanda kuma kowa san wannan cewar ba daidai ne ba. Abin da zai baka haushi, duk kuma wanda zai fito yanzu a kafafen sada zumunta ya nuna zai ga mahukuntan nan gaskiya ga abin da ya dace, sai ka ga shi ma an yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro an kama shi, shi ma a ce bari a je a tsare shi. Gashi da za ga su kansu jami'an tsaron nan 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan masu kuɗi ne ba, amma saboda tsabar wawanci, to dan an ba su wannan mukami a gwamnati, sai ka ga ko da wani lokaci burin da suke shi da su ci mutunci 'yan uwansu talakawa. To kaga kuwa, to su ma 'yan bindigan nan da suke ta kama mutane suna kashewa, kowa san cewa talakawa ne, ba 'ya'yan masu kuɗi ne ba. Wannan maimakon da suka samu wannan dama, ya kamata lalle a ce suna kama 'yan siyasan ƙasar nan ne da masu kuɗin ƙasar nan suna karɓar kuɗin fansa. To amma saboda tsabar jahilcin da yawa mutanen mu yawa, wai kuma sai ga sun dawo suna kama talaka ɗan uwansu suna kashewa. Kaga dai ko da wani lokaci shi talaka shi da cikin wahala zai ƙara rayuwarsa, masu kuɗi su zalunci talaka, talaka ɗan uwanka ya zalunce ka, jami'an tsaro su ma su zalunce ka, duk wani mutum ya taso dai akan talaka zai ƙare. To sai za kuke gani talakawa dole su ci gaba da cin wahala, wanda ko ina za ga mai kuɗi shi ya da ɗan uwan mai kuɗi ne, sannan mai mulki ya da ɗan uwan mai mulki ne. Duk inda wani abu ya faru za ga ya ƙoƙarin ya kawo mashi agaji. Yanzu kuna ganin irin abin da ya faru a ƙasar Benin, inda sojoji suka yunƙurin juyin mulki, amma daga nan ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu haka ya tura sojojin sama da sojojin ƙasa inda suka faɗa wannan ƙasa, aka ci gaba da ƙawancen sojoji masu ƙoƙarin juyin mulki, wanda aka ƙwace wannan mulki aka mai da shi mulkin farar hula kamar yadda yake a ƙasar. Amma kuna ganin mu yanzu idan nan Najeriya ne, sai ka ga daidai da acaɓa idan kana yi ko tuƙin mota, idan jami'in tsaro ya kama ka, sai ga talaka ɗan uwanka ne zai fito ce ai kwanda tafi da shi, dama mai laifi ne, ai ya cika taurin kai. Ko kuma idan ka wani kuskure a cikin anguwa, haka za ga talaka su ne za su fito su fara ba da shaidan lallai jami'an tsaron nan su tafi da kai. Wanda yanzu kuma za ga idan da jami'in tsaro ne ya zartar da ana dukan jami'in tsaro a guri, za ga ya tsaya ya taimake shi. To amma banda talaka, shi talaka ko da wani lokaci cikin hasada da baƙin ciki da munafici haka zai ƙara rayuwarsa. Kuma matuƙar wallahi talakawa ba su gyara halinsu ba, to lalle dole su ci gaba da shan wahala. Yanzu kuna ganin ko wannan malamin addinin da aka ce an kama wai saboda ɗan izala su ba ƙungiyar su yake ba, an samu wasu ɗan izala daga cikin su, musamman Sheikh Lau Turayon, wanda kowa san cewa lalle wannan malamin addini a ɓangaren izala ya ƙware wajen zagin annabin Allah. Amma kuna ganin inda ya fito ƙuru-ƙuru ya fara malamin addinin nan sharri, inda ya ce an ɗauki miliyoyin kuɗi ne an bashi domin ya raba bokaye da 'yan tsafi a yi a roƙon Allah a kifar da gwamnati. Wannan kuma ba ƙaramin sharri ne ba. Wannan ku duba gani Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, tunda aka ce an kama wannan malamin addinin, shi ya fito ne ya goyi bayan gaskiya.
Inda ce wannan babban malamin addini aka kama, lalle mutumin kirki ne. Kuma Sheikh Sani Halifa, tunda kake bibiyan kafafen sada zumunta, ba ka taba ganin inda wani bidiyo ba ya soki wani malamin addini ko kuma ya zagi gwamnati. Shi ba ruwan shi da shiga wannan harkar 'yan siyasan, yana yin harkar abin da ke gabansa ne. Kuma kaga haka malaman addini ko da wani lokaci ya kamata a ce sun zama su dinga koyi da irin wannan malamin addinin. To amma kwata-kwata malaman addinin na yanzu kwata-kwata ba haka suke yi ba, inda ko da wani lokaci za ga Allah Allah suke su ma su trending a kafafen sada zumunta, sannan kuma su samu mabiya. Wanda za ga lokacin da babu kafafen sada zumuntan nan, yawan wa'annan malaman addinin ma za ga kwata-kwata babu su. Wanda da duk wanda kaga lalle ana ɗaukar kasa ɗinsa yana na karantarwa, to za ga lalle cikakken malamin addini ne wanda yake limanci a masallacin Juma'a. To amma yanzu sai dai wannan kafafen sada zumunta da mutum ya haddace aya ɗaya ko biyu, sai zai buɗe shafi inda zai zo dinga kalubalantar manyan malaman addini, yana zagin su, yana cin mutuncin su. Wanda kuma da dama idan an kamo shi sai ga yayi tsumu tsumu, a ƙarshe ya zo yana bada haƙuri. Domin ku gani Baffa Hotoro yanzu da wannan abin ya faru, shi ma fa kuna ganin haka ya fito ya ci gaba da wannan Sani Halifan ƙage. Wanda kuma Baffa Hotoro kowa san cewa lalle tsohon mai laifi na ƙasar nan tamu, wannan shi kanshi yanzu da zai dawo Najeriya DSS suna neman sa, kuma sai an kama shi an hukunta shi. Domin lokacin rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, haka Baffa Hotoro ya fito kuru-kuru ya dinga zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yanzu kuma gashi an gama wannan Sani Halifa, shi ma an kama shi, shi ma Baffa Hotoro ya fito ya ci gaba da la'antarsa, yana zagin sa. Wannan kuma kowa shi kan shi Baffa Hotoro ya san wannan abin da yake ba daidai ne ba, ba ƙaramin laifi ne ba. Dalilin da yasa kenan ya gudu ya koma ƙasar Libya. Amma duk wannan gudun da yake ganin yayi fa kamar cewar ya sha, ba fa sha yi ba. Dole watan wata rana zai buƙaci dawowa jihar Kano, Najeriya. Kuma duk da kuskure dawo jihar Kano, lalle akwai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda dama suna da haushin cewa lalle ya yi batanci ga annabin Allah ya gudu. Sannan kuma ga masoyan Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda su ma suna zargin cewa lalle ya zagi shehin su. Sannan kuma ga wa'annan masoya Sheikh Sani Halifa, su ma yanzu bacci an kama wannan malamin addini ya fito yana mashi sharri, yana mashi ƙage. Kaga wa'annan kungiyoyi to gaba ɗaya lalle in sun kama Hotoro, lalle ba zai ji daɗi ba. Domin a cikin lokacin da ya batanci ga annabin Allah, akwai ɗan daba wanda ya fito ya fille wata adda doguwa, inda ya ce lalle duk ragar da wannan duk da ya dawo garin Kano, to lalle fa shi ya fille kansa, inda ce shi kwata-kwata ma ba zai tsaya kai ma hukuma ba, domin idan ya je kai shi ga wajen hukuma za a tsaya ba ta lokaci a ce sai an yi wani bincike. Ya ce a ƙarshe kuma za a yi sakin sa, amma ce lalle in dai kama shi zai fille kansa ne, duk abin da zai biyo ba shi zai ɗauka. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci irin waɗannan mutane wanda suke ƙoƙarin ga suna kishin addini, sai ga mutane cikin su da dama za ga ana tsanar su ne, maimakon a ce an goya musu baya. Abin da ya fi kamata shine ko da wani lokaci duk kamar yadda malaman addini suke faɗa, duk abin da kasancewa wannan ba daidai ne ba, ko kuma abin da zai ci mutuncin wani ko zai taɓa mutuncin wani, to lalle ka kiyaye, ka daina aikata wannan abin. To amma sai ga shi Baffa Hotoro ba haka yake ba. Duk wani abin da ya san ba daidai ne ba, haka Baffa Hotoro zai ƙirƙiro ƙarya da abin da yake ma gaskiya duka ya haɗa ya ce mutum yayi, kuma ya tabbatar cewa fa wanda ya ma wannan abin fa ba fa shi ne ba, tsabar sharri ne da neman ya ɓata mutane suna yasa ake irin wayannan abubuwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alhamdulillah, an zo inda muke son a zo, domin ko ba mu taɓa tsammanin a ɗariƙa kaf akwai shehin da za a kama ya wuce kwana 1 ko kwana 2 ba. Ba mu taɓa tsammanin ma akwai shehin da za a kama ya wuni ba a fito da shi ba. Ba mu taɓa tsammanin yawan mu bai da amfani ba sai wannan lokacin. Mu ne fa in muka so mutum ya yi mulkin nan zai yi mulkin nan, domin mun fi kowa yawa a ɗariƙa. Mu 'yan ɗariƙa mu muka fi kowa yawa a Najeriya. Mu ne Najeriya. In muka so mutum ya mulki, wallahi zai. In muka ce ba zai yi ba, wallahi ba zai ba, saboda mu ne muke da yawan da babu wanda ya kai mu yawa. Amma a rinka irin haka, shehin malami ma, normal shehi, ba mu taɓa tsammanin za a kama shi a ce ya kwana 2 bai fito ba. Shehin malami babba guda a ce ya kai kusan wata 1 yanzu babu shi, babu labarinsa. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne bai tunkaro mu. Wannan masifa ce babba ta tunkaro duka kuma al'ummar Najeriya, ba wa iyayen ɗariƙa ba. Domin yau in kana farin cikin an kama ɗan ɗariƙa, gobe wallahi la'azim naka za a kama. Sannan muna ƙara kira ga manyanmu, idan wannan lamari ku ba ku shiga siyasa domin kuna tsoron zubar da mutuncinku, to wallahi la'azim ku shiga siyasa domin kare mutuncinku. Muna ƙara kira, kuna da kuɗin da za ku yi siyasa, kuma in kuka so ku ci mulkin nan za ku ci. To muna son dan Allah dan Annabi, in dai har ba za ku shiga siyasa ba dan ku rinka kawo mana yanci, to gaskiya ku shiga siyasa domin ku fitar da mu kunyar abin da yanzu yake faruwa. Muna baƙin cikin takaicin mu ga namu yana cikin jalala mun kasa fidda shi. Wannan wani irin rayuwa ce? Mu ne mutanen da muka fi kowa zaɓar ku, kuma mu ne za ku rinka tozartarwa.
Muna ƙara kira ga shugaban ƙasa ya duba wannan lamari, domin ko lamari ne wanda ba wai iya mutum ɗaya shafa ba, ya shafi al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kuma ya shafi mulkinsa, ya shafi dukkanin mutanen da suke cikin Najeriya, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba kuma iya 'yan ɗariƙa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. La famille, ina son ga dan arzikin Annabi a min partager ga bidiyon ga ya isa. A min tagging din wanga tsohuwa, a min tagging din Hassan Makeup da Allah. Dan darajar manzon Allah. Na sani mutane na muna cin arziki, kuma ina son ga in ci arzikin ga dan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Maganan gaskiya, wanga rayuwa da ake ciki a yanzu ga, in dai haka tsofaffi na cikin industry na cikin Kannywood suke fama da wanga rayuwa ta talauci, rashin lahiya, jinya, kuma in ka auna makasudin yawancinsu, rabinsu tsohahin gane suka yi jinya da 'yan matasan ga. Amma manya-manyan celebrity din na Nigeria ga ba su yi. Menene yake sawa haka? Kuma idan damuwa ta yi yawa, sun ce daga 5000, 2000, jakka 5,000, daga 5,000 ake basu ko 3,000, shine ga abin da ana basu. Ta yaya ne tsakani da Allah wanga tsofaffi za su dinga ci da 3,000 da 5,000? Ta yaya, da Allah dan manzan Allah? Haba sarki mai gida Ali Nuhu, kana rayuwa a cikin ga kai ne sarki da kai da Al-Mustapha. Yanzu ga wannan matsala kuna zagin mu 'yan TikTok, karuwai, munafukai masu bata tarbiyya. Yanzu idan matsala ta tunkaro ta industry, wurin 'yan TikTok din ake zuwa a same su a bidiyo da su su sanar. Me yasa manya-manyan ake samun su da motoci, filaye, gidaje, kuɗi? Wata motar ma tsohuwar ta bai taɓa hawanta ba, amma tana hawa. Me yasa haka? Su kuma tsohahin ga da ya dace a ce suna samun taimako ba su samu. Kenan abin da ake faɗi karuwanci ake yi a industry, abin da ana faɗin ga a baya kenan haka ne. Mu muna da ƙanne a cikin industry, ba ma so a ce wanga abin da yake faruwa da tsofaffi ƙannen mu a ce su zo ta ƙima ba ma so ba. Saboda me? Saboda muna alfahari da industry, ba haka take ba. To amma idan wanga tsohahin suna hitowa suna hidin wanga maganganu, in sun tai aiki jakka 5, in sun tai aiki abin da ana basu 5,000. Menene 5,000 za ta yi wanga tsohuwa? Ta ce tana da yara marayu, ba ta da uwa, ba ta da uba. Da Allah ku duba wanga Hassan Makeup na wanga ita na. Ta yaya ne za a ce ita ta zo ta roƙi Hassan Makeup ya mata wanga bidiyo, bai yi ba, ta ji daɗi? Eh, mutanen ganin Kannywood, me yasa haka yake yaruwa? Ina Almustafa, mai gidan Almustafa? Ai kana ganin wanga bidiyo na ta yana ana ta sharing, yana trending. Sannan kuma shi mai gida Ali Nuhu, me yasa hakan ga yake haruwa? Duk abin da yana haruwa a Kannywood, tsofaffin ga su suke fara fitowa. Waccan kaji ta rasu, waccan kaji ta kama rahin lahiya, waccan ga kaji oda, waccan ga kaji ta haɗu ta mutu, amma an saki fim. Me yasa? Me yasa yawanci wanga matsaloli yake haruwa a cikin tsofaffi? Menene yasa? Kuma in wanga abin yana haruwa, deja wanga ku neman kuɗin ku zai taso, za ku sami iron akai. In ka auna manyan celebrity yanzu, wannan manyan manyan celebrities da muka gani sun yi aure, ɗa uku muka gani, ɗa uku mun gani sun yi armi, kuma sun armi manyan mutanen gari sun riƙe su. To amma yaran tsofaffin me yasa suke wulaƙanta a cikin industry? Me yasa? Wanda mun gani da idon mu mama yanzu ma mun kalli Maryam mata ya arme mutum huɗu kenan. Amma me ne haka? Me ne makasudin wanga wahala? Mu dai ba za mu fasa fitowa mai magana akai abubuwan da ya nan ga yake faruwa ba, ba za mu fasa fitowa mai magana ba. Ko za a dasa mana wuka a wuya, sai mun fito mun faɗi gaskiya. Maganan Allah, in dai industry haka take, to gaskiya ba ta da amfani. Maganan Allah, in dai ba ku taimakawa juna, ba ku taimakawa na ƙasa da ku, kuna da kuɗin ku manyan ba za ku taimaka ba. Sarki Ali Nuhu ya kamata da mai gida Adam A Zango da mai gida Al-Mustafa, ya kamata ku ne manya jigajigai da aka sani. Wanga marasa lahiya mutum huɗu na a taimaka musu mana. Sai a daina zagin ku. Amma ba ku taimaka musu, dole ana fitowa ana bidiyo ana zagin ku. Kuma in sun tashi yan TikTok ɗin ga da kuna zagi, su ne suna zuwa suna da faɗin a taimaka musu. Ya ne, mene ke faruwa?
So ku kenan abin da ake faɗi a Kano, karuwanci matan yawanci suna yi kenan, haka ne. In dai tsofaffin ga suna hitowa suna na abinci yana gagara su, abin da za a yi tunani, wanga matasa da mata da suke ciki, to kenan ba da fim suka dogara ba, kenan suna karuwanci. Abin da za a dinga faɗi kenan, ba mu muna faɗi ba, abin da zuciyan wa'yansu za su dinga faɗi, tunda mu muna da kanne a ciki. Ba mu hidin wanga abin saboda ba duka an tara an zama ɗaya ba. Amma ya kamata ku duba don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah masoya, in dai ana yin ya daga Allah, ai mun fartajen ga bidiyon ga, ko da wani ne a industry, ko da ba babba ba, dan na sani manyan ga ba su ɗauke mu da muhimmanci ba, su ɗauki masoyan supportan ɗinsu da muhimmanci ba. Za ka gani babban mutum kana supportan nashi, amma ya ɗauke ka dan iska, bai san meye ne kana yi ba. Ku dinga sanin darajar mutane.